الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya ƙara ƙaddara mana haɗuwa a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, wanda insha Allahu yau za mu mai da hankali cikin tattaunawa kan abin da ya shafi sakafa ta majalisar unguwanni. Da yawa idan aka ce sakafa ta majalisun unguwanni, tunaninmu yana tafiya zuwa ga majalisun da ake samarwa domin hira ko tattaunawa tsakanin mutanen unguwa da tattauna al'amuran siyasa da rayuwar yau da gobe. Idan muka ce majalisun unguwanni, muna nufin wannan tsarin da magabatanmu suka gudana a kansa wajen samar da majalisa ta dattawan unguwa, ta attajiran unguwa, ta malamai na unguwa, ta masu faɗa a ji a cikin unguwa, da kuma samarwa al'umma mafita a wannan majalisa. Kamar yadda muka sani, rayuwarmu a matsayinmu na al'umma ba za ta taɓa yin nasara ba har sai makwabta sun fahimci junansu. Tsaro, tarbiyya, kyakkyawar manufa da cimma buri irin wadda addinin Musulunci ya samar, kai da kowace irin doka ma ta rayuwa ta samar, ba zai taɓa yin nasara ba har sai an samu fahimtar juna tsakanin makwabta. Idan aka samu rashin fahimta tsakanin makwabta, ƙabilansu ne ya bambanta, addininsu ne ya bambanta, fahimtarsu ce ta bambanta, ko dangi ko wani abu da ya kama da haka, to community ɗin da yake fuskantar irin wannan matsalar shine yake dab da rugujewa, kuma al'amuransa suke dab da lalacewa. Amma al'ummar da suka zama masu nasara su ne al'ummar da suka haƙƙaƙa faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan wattaqullah inna Allah shadidul iqab." Wato ku taimaki junanku a cikin biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki da tsoron Allah. Kada ku taimaki junanku cikin saɓon Allah da ƙetare iyaka. Mun sani a baya, musamman a yankunanmu na Hausa Fulani, al'umma a unguwanni dattawa suna zama a majalisa, wadda wannan majalisar ta zama kamar ita ce majalisar koli da ake yankewa al'amuran da suke gudana a unguwa. Idan an samu wani bako ya shigo, a wannan majalisar ne ake yanke hukuncin yiwuwar zama da shi ko rashin yiwuwar zama da shi. Idan aka ya zama akwai wata gurɓatacciyar tarbiyya ta taso a unguwa, a wannan majalisar ne ake yankewa hukunci wajen ya za a yi maganin wannan matsalar. Idan akwai wani wanda ya gaji, wanda yake da wata larura wanda ya kamata a kai masa agaji, a wannan majalisar ne ake samar da mafitar yadda za a taimaka masa. Har mun san suna da tsarin ciyayya na a ci tare a sha tare. Ta wannan hanyar suke iya ganewa ƙarfin tattalin arzikin junansu da irin damammakin da yake gudana a junansu. Ranar da aka ga ba a kawo abinci a gidan wani ba, to sai a ɗauki abinci daga irin abincin da aka kawo majalisa a ci, sai a kai gidan wannan makwabcin, don an san larura ce yau tare da shi, bai ci abinci ba. Idan yara mata sun tashi a wannan gidan, a irin wannan majalisar ake tattauna makomar aurensu da samar da hanyoyin da za a aurar da su. In haihuwa aka yi, tare ake zama a samar da hanyoyin da za a bi domin gudanar da addu'o'i da sanya wa yaro suna da jin cewa wannan ɗan ɗan kowa ne, ɗan unguwa ne, ɗan duk wani dattijo ne a unguwa. To wannan Sai ya samar da wani irin mujtama, society a jiya, wanda yake cike da cikakken tsaronsa. Sannan dattijo a unguwa guda ɗaya ya isa ya sa doka, dukkan mutanen unguwa kowa ya bi. Hatta kai ga yaro bai isa ya fito waje ya aikata ba daidai ba, wani dattijo ya dake shi. Idan ya dake shi kan yayi ba daidai ba, idan ya koma gida yana kuka, ya faɗa wa mahaifansa, "Baba wane ne ya dake ni," to a gida ƙara masa za a yi, saboda an san baba wane ba zai dake shi ba sai in ya aikata ba daidai ba. Al'umma, wannan tsarin da muke gani kamar al'ada ce, shine irin tsarin mujtama, society ko community, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya assasa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai bar hatta waɗanda ba musulmi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ganin barinsu a ce a matsayinsu na abokan zama ba za a ja su a jiki a yi mu'amala da su ba. Manzon Allah yana kallon wannan gibi ne a tsaron al'umma, gibi ne a tattalin arzikin al'umma, gibi ne a ɗorewar zaman lafiya. Wannan ta sa lokacin da ya je Madina, bayan ya samar da masallacinsa, bayan ya samar da tsari na zamantakewa tsakaninsa da sahabbansa, abu na farko da ya fara yi shine ƙoƙarin haɗa kan ƙabilu da al'umma daban-daban da suke garin Madina. Ya kira Yahudawa, ya kira Nasara, ya kira wanda ba su da addini, ya kira dukkan musulmi gaba ɗaya, a zo a zauna a matsayinmu na mutanen da za mu zauna cikin wani gari da ake cewa Madina a yanzu. Ya kamata mu samu tsari na zamantakewar, dokoki na zamantakewar, domin zaman mu yayi nasara. Mu duba dai mu ga Bayahude a matsayinsa na mafi girman mutumin da Alƙur'ani ya wasafa a matsayin maƙiyin musulmi. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa Yahudawa su ne mafiya tsananta ƙiyayya ga musulmi. Amma manzon Allah ya kira su teburin tattaunawa wajen samar da majalisa da za ta jagoranci zamantakewa a garin Madina. To idan har Bayahude ya samu irin wannan karamci wajen manzon Allah saboda kallon tasiri na zamantakewa, ina ga mu da addininmu ɗaya, mafi aksarinmu yarenmu iri ɗaya, ƙasarmu ɗaya, abubuwa da yawa na al'adu sun haɗa mu. Mu ne mafi cancantar mutane da ya kamata mu waiwaya, mu kalli rayuwarmu. Ko da ba za mu zauna mu samar da majalisu irin na jiya da za a shimfiɗa taburma dattijai suna tattaunawa ba, ko ba wannan ba, akwai buƙatar mu samar da tsarin kwamiti mai ƙarfi a unguwa. Tsarin kwamiti mai ƙarfi a unguwa baya nufin kawai a ya za mu ɗan tara kuɗi mu bawa 'yan vigilante suna mana kula mana da lamarin tsaro da sauransu, duka ba haka ba ne. Tsari ne na ya za a yi mu fahimci junanmu, ya za a yi mu gane junanmu, ya za a yi mu gane tasirin bare a cikinmu. Idan kana kallon gurɓatacciyar tarbiyya a gidan maƙwabcinka, to ka sani tsakanin wannan gurɓatacciyar tarbiyyar da shigowa gidanka taki ɗaya ne. Duk gurɓatacciyar tarbiyyar da ka gani a gidan maƙwabcinka, kake ganin cewa ba matsalar ka ba ne, tsakaninta da shigowa gidanka taki ɗaya ne. Domin yaranka da ahalinka ba za su iya rayuwa a killace a cikin gida ba, dole za su fito waje. A wannan fitowa wajen za su ari tunani da ɗabi'u marasu kyau, wanda duk unguwar da ka ji an ce an samu gurɓatattu ko an samu yara marasa tarbiyya, idan ka koma tarihin wannan rashin tarbiyyar, za ka samu yana komawa ne zuwa ga wani yaro guda ɗaya da Allah. Yaro ne ɗaya ya je wani waje ya lalace, ya ɗauko wannan gurɓatacciyar tarbiyyar ya zo unguwa da ita, ya samu abokai ɗaya biyu, wani ya taso daga wata unguwar ya zo, shi kenan daga nan sai tsari ya fara lalacewa, har ka ga cewa wannan lalatacciyar tarbiyya tana leƙawa gidan makwabta. Lalle ƴan uwa, wajibinmu ne mu sake tunani a cikin al'amarin da ya haɗe ya shafi inganta ƴan uwantakarmu a matsayinmu na musulmi da Da tabbatar da zumuncinmu a matsayinmu na musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana: "Almuslimu lil muslimi kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'dan." Shi musulmi ga ɗan uwansa musulmi kamar gini ne, wani ɓangaren yana ƙarfafar wani ɓangaren. Al'ummar musulmi haka manzon Allah yake so ya ganta, al'ummar da ɓangarenta yana ƙarfafar ɓangare. In ka kalli gini, duk inda wani ɓangare ya kai da nagarta, da za a samu wani ɓangare ya tsage, ba a kula da shi ba, to in Allah ya yarda, wancan da ake gani mai kyan, lokaci guda in aka samu matsalar da ta shafi wancan wurin da ya tsage ɗin, to ginin zai iya rushewa gabaki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa duk yadda kake kallon nasara a gidanka, duk yadda kake kallon nasara a cikin ɗakinka, ma damar ba haɗa kai da kai wajen tabbatar da haɗin kai tsakanin mutanen unguwa ba, ba a tabbatar da gudunmawarka wajen samar da mafita ga mutanen unguwa ba, to duk matsalar da kake kallonta a makwabta za ta iya zuwa ta same ka. Sannan kuma yana da kyau mu fahimci sakafar taimakekeniya da addini ya kawo mana. Abinda ake cewa alfardul jama'i, wato abinda muka fi sani da fardu kifaya, shine a al'ada mun saba cewa fardu kifaya shine abin da in wani ya ɗauke wa wani. Amma ma'anar fardu kifaya mafi yalwa shine abin da in wani yayi ya ɗauke wa kowa, idan kuma ba a samu wanda ya yi ba, to zunubi ne akan mutanen unguwa gabaki ɗayansu. In ba a samu wanda ya yi ba, zunubi ne akan mutanen unguwa gaba ɗayansu. Wani makwabcinku a matsayinsa na makwabcinku yana buƙatar agajinku, rashin samun majalisar da za ku taimake shi ya zama ba ku damu da al'amarinsa ba, hatta kai ga ya faɗa cikin wata hallaka. To akwai gudunmawarku a cikin lalacewar al'amarinsa, akwai kuma gudunmawarku a cikin hallakarsa. Haɗin kai da zaman lafiya da fahimtar juna da taimakekeniya tsakanin mutanen unguwa lalle tsari ne da addinin Musulunci ya samar da shi don tabbatar da samar da tsaro da ingantaccen ilimi da tattalin arziki da managarciyar tarbiyya tsakanin al'umma gabaki ɗaya. Abin da yasa ba zan ce tsakanin al'ummar musulmi kawai ba, ita al'umma idan ta haɗu da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, to idan ana maganar tsaro ba wai ya shafi wani ɓangare ne banda wani ɓangare ba. Daga lokacin da muka mai da ma'anar tsaro da samar da zaman lafiya ta sura ta ƙabilanci, muna kallon abu kaza ya shafi 'yan ƙabila kaza ne, to zaman lafiya ba zai taɓa samuwa tsakaninmu ba har abada. Shi yasa Alƙur'ani yake ce mana: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." Mun sa ku yanki yanki, mun sa ku kabila kabila, mun sa ku jinsi jinsi daban-daban don ku fahimci junanku, ku yi aiki tare, ku fahimci baiwar da Allah ya ajiye a cikin mabambanta kabilunku. Samar da mutane a matsayin kabila daban-daban ba an samar da shi ne don kowace kabila ta ware ta yi faɗa da 'yar uwarta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga mana mafi alkhairin misali wanda na ambata a baya, shine ƙoƙarin haɗa kai hatta da waɗanda ba addini ɗaya ake da su ba don tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma. Wanda ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da irin wannan tsari a kowace unguwa, to yana da ladan wannan aikin da ya yi da kuma ladan duk yadda aka ci ribar wannan al'amarin har zuwa lokacin da Allah maɗaukakin sarki zai tashi duniya. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya wanzar da farin ciki da arziki a cikin al'ummar mu, Allah ya yi mana dukkan damuwar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى حمد الشاكرين، حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل الأمة الإسلامية كالبنيان المرصوص يشد بعضه بعضا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، الذي حثنا على الاجتماع والتعاون، وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي حبل الله المتين وطريق الفلاح في الدنيا والآخرة. قال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. عباد الله، إن المتأمل في شريعة الإسلام يجد أنها لم تأت فقط لإصلاح الفرد في خاصية نفسه، بل جاءت لتنظيم المجتمع وإصلاح الأمة بأسرها. ولن يتحقق هذا الإصلاح بصورة مستدامة إلا من خلال العمل المؤسس الجماعي المتمثل في إنشاء اللجان والمجالس المجتمعية. إن هذه المجالس ليست طرفا إداريا، بل هي عماد التكافل والتنمية في المجتمع الإسلامي، وتقوم على رعاية مصالح الناس في أبواب عظمى، من أبرزها: أولا، تحقيق الأمن والاستقرار المجتمعي. فالمجالس المحلية ولجان إصلاح ذات البين هي صمام الأمان، تتدخل لفض النزاعات قبل أن تفترق القلوب، وتزرع السكينة بالطرق الودية الشرعية، تطبيقا لقوله تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ثانيا، نشر العلم والتوعية، فإن إنشاء لجان علمية وثقافية في الأحياء والمساجد يساهم في محاربة الجهل ونشر الفقه الصحيح وتحصين الشباب من الأفكار الوافدة والهدامة، فالعلم هو حارس الفضيلة. قال تعالى في أول ما نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ويقول أيضا للحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. ثالثا، ترسيخ التعاون والتقوى، فعندما يجتمع وجهاء المجتمع وأهل الرأي والخبرة في مجالس متنظمة، فإنهم يتبادلون الأفكار لخدمة المصالح العام، فيتحول العمل الفردي المتشتت إلى عمل جماعي مبارك تظله يد الله. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: يد الله مع الجماعة. رابعا، كفالة ومساعدة المحتاجين، فإن وجود لجان زكاة وصدقات منظمة وموثوقة يضمن إيصال الحقوق لأهلها بكرامة وعزة، فهي تحصي الفقراء وتتفقد الأرامل وتكفل الأيتام وتغني السائل. وبذلك يتجسد قول الرسول صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، إن نجاح هذه اللجان والمجالس في مجتمعاتنا لا يتوقف على مجرد تشكيلها، بل يعتمد على مدى تفاعلنا ودعمنا لها. إن كل واحد منا ثغرة من ثغور هذا الدين وهذا المجتمع، فصاحب المال بماله، وصاحب الجاه بجاهه، وصاحب العلم والخبرة بعلمه. فلا تقفوا مواقف المتفرجين، بل سارعوا إلى دعم لجان أحشائكم ومساجدكم بالرأي السديد والدعم المادي والمعنوي. واعلموا أن عونكم لإخوانكم في هذه المجالس هو تجارة رابحة مع الله. قال صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ بنفسه وثنى بملائكته وأمر المؤمنين من إنسه وجنه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وباركت ورحمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واجعلنا متعاونين على البر والتقوى لا على الإثم والعدوان. اللهم وفق القائمين على لجان الخير ومجالس النفع في مجتمعاتنا، واجعل أعمالهم خالصة لوجهك الكريم، وزدهم توفيقا وسدادا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.